Sarkin Musulmi kwanan nan, kamar yadda bayani ya tabbata, ya ta zuriya Abuja yana so ya ga shugaban ƙasa, amma as usual, kusan ayyuka in suka yawa, commitment ko ba a samu haɗuwa ba sai a jiya, jiya Lahadi ko jiya Lahadi ya gan shi, suka zauna da shi, kuma ya ce mishi abubuwa guda biyu ya kawo shi. Abu biyu yake so ya gan shi, ya nemi bayani kuma da ƙarin bayani. Na farko, sojojin Amerika da aka kawo su Najeriya mutum 200, da cewa za su koya wa sojojinmu na Najeriya aiki, wanda wannan ƙarya ne, ƙarya ne wannan. Ba shi ba Sarkin Musulmi ce ƙarya ba ne, Sunusi ne ce ƙarya ne wannan. Kuma mun daɗe muna wannan bayani a nan wurin. Sojan Najeriya sai dai ya koya wa wani aiki, amma ba dole ya koya mishi aiki. Ya ce an kawo su don su koya wa sojojin Najeriya aiki, amma labarin da yake ji shine kuma za a yi musu sansani na dindindin a nan arewacin Najeriya. Sarkin Musulmi ya kalli shugaban ƙasa ya ce mishi, "Your Excellency, ina so in ji bayani, shin sun zo ne don su koya wa sojojinmu aiki, ko kuwa sansani na dindindin za a yi musu? Idan sansanin dindindin za a yi musu, akan wane dalili, kuma don me ya sanya sai a arewa?" Na biyu, ya ce Nasiru Ahmad El-Rufa'i, ya ce ba cewa ya yi in mutum ya laifi kar a hukunta shi ba, a'a, amma adalci shine idan an kama mutum yana da laifin, a gaya wa duniya ga laifinsa kuma a kai shi a kotu, amma babu ko ɗaya. Saboda haka yana roƙon shugaban ƙasa a saki Nasiru El-Rufa'i. Sultan ya yi aiki ko bai yi ba? A madadin waye wannan aikin? Muna mishi addu'a ko ba ma musu addu'a? Abin da muke nema kenan wurin su. Mu idan mun yi magana, injiniya, sai a ce yan iska ne mu. Idan mun yi magana, sai a ce fitina muke nema. To shugabanninmu su shiga gaba su kaddamar da irin wayannan jawaban. Khalas. Saboda haka muna goyon bayan Sarkin Musulmi, shugaban ƙasa. Muna neman bayanin sojojin Amerika sun zo ne don koyawa sojojinmu aiki, ko don a ba su sansani na dindindin arewacin Najeriya? Idan don a ba su sansani ne, akan wani dalili ko me ya sanya sai a arewacin Najeriya? Muna tare da sarkinmu na Musulmi 100%. Kuma kamar yadda ya ce, Nasiru in ya yi laifi, a fito da laifin, fito da shi, a kai shi kotu. Idan har yanzu ba a gano ba, a sako shi. Mutane nawa ne alagatu mala ƙasar da aka yi musu wannan? A sako shi, alabashi ku ta binciken ku, wanda ya laifi a hukunta shi. Saboda haka muna addu'a sarki, Allah ya bashi lafiya. Sarakunan nan namu, algatu malam, ko da daɗi ko babu daɗi, ko muna so ko ba ma so, shugabanninmu ne, muna son su, muna ƙaunar su, muna girmama su. Wanda ya taɓa su ya taɓa mu. Ko me suke yi, namu ne, a bar mu da su, mu musu nasiha in mun samu damar nasiha, in mun samu damar magana a yi magana, amma namu ne, muna son su, muna son su. Saboda haka wannan sako ne na gabatar. Kuma idan kunne ya jigo, gangan jiki ya tsira. To Allah ka iya mana. Duk waɗanda suka zo nan babu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Waɗanda